الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. A yau 6 ga watan Ramadan, shekara 1447 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake daidai da 23 ga watan biyu, shekara ta 2026. Insha Allah za mu ɗora karatunmu a cikin Suratul Hujurat, wanda za mu tashi akan aya ta 6 insha Allah. Larama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله، لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم، ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان، أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمة، والله عليم حكيم.
Kamar yadda muka ambata a karatunmu na farko wajen gabatarwa, wannan sura, Suratul Hujurat, sura ce da take ɗauke da al'adab da al'akhlaq. Shi yasa wasu malamai suke kiran wannan sura Suratul Akhlaq wal Adab ko Suratul Adab wal Akhlaq. Sura ce da take ɗauke da karantarwa akan laduba da ya kamata musulmi ya ladabtu da shi. A karatunmu da muka yi na farko da na biyu duka mun ji wasu daga cikin laduba da ya kamata musulmi ya ladabtu da su, musamman a alaƙan bawa da ubangijinsa, sannan kuma alaƙar musulmai da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, irin ladabin da ya kamata musulmi su kiyaye dangane da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To yau za mu ji irin yadda musulunci ko ƙur'ani yake ladabtar da musulmai akan yadda za su yi mu'amala da labarai da suke ji. Ayat ta fara da kira na ya ayyuhal ladina amanu, wanda a cikin wannan suran akwai ayoyi guda biyar da aka buɗe su da wannan kira na ya ayyuhal ladina amanu. Wannan shine na uku a cikin suran inda aka kirayi masu imani. Kamar yadda muka faɗa muka maimaita, duk inda ka ji an kira masu imani, to ka saurara, ka ba da aron kunnenka, domin wani umarni za a yi maka ko kuma wani hani za a yi maka. So wannan ayar tana nusar da mu, kamar yadda za mu ji, akan yadda za mu mu'amalanci labari da muke ji. Wanne ne muke gaskatawa, wanne ne kuma muke bincike a kansa, wanne ne kuma muke ƙaryatawa? Akwai labarin da idan ya zo wa musulmi, abin da ake so shine ya gaskata wannan labarin. Akwai labarin da idan ya zo maka, abin da ake so shine ka yi bincike, kar ka ƙaryata, kar ka gaskata. Abin da ya dace da irin wannan labarin shine bincike. Idan aka gano gaskiya ne, sai a gaskata. Idan aka gano ba gaskiya ba ne, sai a ƙaryata. Akwai kuma labarin da kai tsaye ƙaryata shi ake yi. So haka ake so musulmi ya zamo yana auna abubuwa da ma'aunin da ya dace. Kar ya zamo abin da ya kamata ka gaskata shi sai ka ƙaryata, abin da kuma ya kamata ka ƙaryata sai ka gaskata shi. Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku masu imani, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Idan wani wanda yake mai ƙarya ko fasiki, fasiki shine wanda a zahiri yana aikata abubuwa na saɓawa Allah ko kuma yana wasa da abubuwa na wajibi, mutumin da baya kula da addini, ba shi da kamala, shi ake kira fasiki. Mutumin da Babu dattaku tattare da shi, babu muru'a tare da shi da kiyaye mutunci. To wannan fasiki ake kiransa. So musulmi an kasa su kashi kashi kenan. Akwai musulmi mu'mini wadda a zahiri mutum ne mai kiyayewa, a maganganunsa mutum ne mai gaskiya, a ayyukansa mutum ne mai kamewa, yana ƙoƙarin aikata abubuwa na farillai da wajibai. A zahirinsa kana ganinsa mai riƙo ne da addini, a maganganunsa mutum ne mai gaskiya. Wannan adili kenan. Saɓanin a fasiki. Ba ana nufin mutum adali shine wanda bai taɓa saɓawa Allah ba, domin ba a samun wannan samfurin mutanen kuma a cikin mu, sai a cikin mala'iku. Su ne ake samu la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Amma har cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda su ne khaira ummatin, su ne khairul qurun, a cikin su ana samun sahabbai suna yin abu na sabo, suna abubuwa na kurakurai. Ba za a ce 100% ba sahabbai ba sa yin aiki na sabo, amma zahiri ko kuma abin da galibi a aikinsu shine mutane ne wadda ayyukansu na ƙwarai sun rinjayi kurakuransu. Kurakuran ba su fi ka ƙirga ba, nan da nan ne, kuma ba wai suna tabbata a kai ba ne a ce sahabi ya tabbata akan wani aiki na kaba'ir ko wani abubuwa na cikin abubuwa na saɓawa Allah. Sai dai a samu wani lokaci an samu wani daga cikin sahabbai da aikata wani abu wanda yake saɓawa Allah ne, ana samu. So idan mutum ya zamo fasiki ne, a fili mutum ne mai saɓawa Allah, a aikace mutum ne mai saɓo, ko kuma mutum ne da ba mai cikakken kulawa da addini ba, ko mutum ne da ba a san shi mutum ne mai gaskiya amintacce ba, sai ya zo shi bi naba'in. Annaba shine alkhabar, labari, musamman labarin da ya shafi haƙƙin wani, maganar da ya zo da ita ta shafi wani mutum. Sai Ƙur'ani ya ce fatabayyanu, to ku yi bincike akan wannan labarin da ya kawo. Ba a ce a gaskata ba, ba a ce a ƙaryata ba. In ka gaskata akwai yiwuwan ka gaskata abun da kuma ƙarya ne, in ka ƙaryata kuma akwai yiwuwan ka ƙaryata abun da yake gaskiya ne. To sai aka ce maza yi bincike akan wannan al'amarin. Alkisa'i da Hamza sun karanta da fatathabbatu, ku je ku yi bincike. Da tabayyanu da fatathabbatu duka ma'anar shine ka ɗauki wannan labarin ka yi bincike a kansa kafin ka yi aiki a kansa ko kuma ka isar da shi a wani. In ba a so musulmi idan ya ji magana wadda bai tabbatar da ingancinta bai kama yaɗa ta a cikin al'umma. A karantarwa na musulunci, labarin da ka ji baka samu gaskiya a kansa ba, baka yi bincike ka tabbatar gaskiya ba ne, to wannan labarin kana ajiye shi har sai lokacin da ka fahimci gaskiyar labarin, sai ka gaskata. Kuma in za ka yi aiki a kai sai ka yi aiki, in za ka ɗorar sai ka ɗorar. Da a ce haka musulmai suke mu'amalantan abubuwan da suka ji, da mun zauna lafiya. Amma yanzu nan ne za ka ji magana wadda baka san tushenta ba, baka san makamarta ba, sai ka kama yaɗa ta, musamman kamar yadda muka ce abin da ya shafi haƙƙin wani ko mutuncin wani, domin mutuncin mutum musulmi yana da tsada a wajen Allah. Lokacin da aka zargi Aisha radiyallahu anha da zina, Aisha radiyallahu anha tsarkakakkiya, uwar muminai, sai aka samu wasu daga cikin munafukai sai suka zarge ta da zina. Allah madaukakin sarki ya saukar da ayoyi 11 a suratul Nur dan a wanke ta. Daga cikin waɗannan ayoyi da aka saukar, domin wasu sun ji labarin sai suka ɗauka suka ci gaba da yaɗawa ba tare da sun yi bincike ba. Sai Ƙur'ani ya ce laula idh sami'tumuhu.
لولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم.
Kuma walaula idh sami'tumuhu dhanna almu'minun.
ولولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين.
A nan waɗannan ayoyi guda biyu da malam ya karanta suna cikin jerin ayoyi 11 da aka saukar domin a nuna tsarki da tsarkakewa wa a kuɓutar da Nana Aisha daga zargin da wasu suka yi mata. An tafi yaƙi, ana dawowa sai aka manta Aisha a baya. To wani daga cikin sahabbai da yake baya sai ya taho da ita, da ya iso cikin jama'a tare da Aisha, tana kan raƙumi, yana jan raƙumi, ko magana bai da ita ba. Sai aka fara cewa ai sun tsaya ne a baya, ba su da gaskiya, munafurci, kaza, zina suka yi. Kai da ka ji wannan maganar, wannan maganar ba za ta fito daga bakin mu'mini ba, mutumin kirki ba. Magana ce da ta fito daga bakin munafukai, mutanen banza. To idan ka ji magana da ta shafi mutuncin wani, sai ka ɗau matsaya guda ɗayan guda biyu. Farko Ƙur'ani ya ce, walaula idh sami'tumuhu dhanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khairan. Me zai hana lokacin da ku musulmai kuka ji wannan labarin, musulmi ya zata wa ɗan uwansa musulmi alkhairi? Akwai hadisin da ake karantawa, ba hadisi ba ne amma, dhannu bil mu'minina khairan. Kullun ka zamo kana zata wa mutane alkhairi. Idan aka ce wane yayi kaza, sai ka ce a wane ba zai yi ba. Haka ake so. Idan aka kawo maka labari akan mutumin da abin da ka sani a kansa shine nagarta, abin da ya bayyana maka, domin kana hukunci ne a mutane da abin da yake zahiri, abin da ya bayyana maka, ba a saka ka ka bincike akan abin da ya ɓuya na halayen mutane ba. Kamar yadda za mu zo a gaba, wala tajassasu. Ba a saka musulmi kai ta bincike, ka zama ɗan jarida kana bibiyan mutane. In ka ga wani ya fito da daddare, ka ce bari ka bi shi a baya, ka laɓe, ka ga ina zai je, ko gidan karuwai zai je, ko sai ka bi shi, watakila magani zai je ya saya. Ce dama wani ai an ce kaza, bari in bi shi. Ba a saka ka wannan ba, ba a saka ka wannan ba. Asali shine ka zata wa mutane alkhairi. In wani ya zo tambaye ka akan halin wani, ka ce wane abin da na sani akan sa mutumin kirki ne, tare muke sallah da shi. Ban san wani abu akan sa wanda yake abun ki ba. Amma inda wani zai zo da kyauta masallacin nan zai ba wa wani, in dai sai ya samu shaidar mutum uku watakila a masallacin nan cewa mutumin kirki ne za ba shi kyautan, watakila kyautan ba wanda zai samu. Ka zo ka kira wani a gefe ka ce masa, da Allah ladanin kunnan ne na so masa, na so in san halayensa, me ya faru? Ya ce wani abu ne na alheri ya fito, ai marar kunya ne, ai kaza. Da wahala musulmi kaga yana zata wa mutane alkhairi, yana faɗan alkhairi, wanda shine abin da ake so. In ka ji maganganu akan mutane, zata musu alkhairi, in ba dai abu ne da ya fito fili ka gani ba. Walaula idh sami'tumuhu dhanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khairan wa qalu hadha ifkun mubin. Ce a wannan ƙarya ne, ka ƙaryata. In dai abun da ka sani akan mutum alkhairi ne, to duk lokacin da aka kawo maka ya muɗiɗi a kansa, aka kawo ma. Shi yasa majalisai da muke da shi, inda muke zama muke hira, mu kiyaye. Duk inda ake zama ake cin mutuncin mutane, kar ka zauna a wajen. Inda ake zama a kafa hira, abun takaicin shine duk majalisar da ake zama ake gulmace-gulmace, duk wani memban majalisar shi ma bai tsira ba. Inda za ka ajiye wayarka, in ka tashi ka shiga gida tana maka recording, in ka fito kai ma za ka ji an zage ka. Kai da za a taru da kai a zazzage wasu, idan da za ka tashi kai ma sai a kafa naka. Ya ce ai shine abokin cin mushen wani, shi ma da kake gani shi ma ba baya ba ne, shi ma da kaje yana magana ai tare suka yi ko tare kaza. Wannan ba alkhairi ba ne. Ba a so musulmai su zamo masu annamimanci, masu faɗan aibin mutane, masu yaɗa sharri akan mutane. In ka ga wani abu na sharri tattare da ɗan uwanka, yi masa nasiha, yi masa addu'a, ka rufe bakinka. Man satara musliman satarahu Allahu fid dunya wal akhirah. In ka ga aibi na musulmi, laifinsa, sai ka rufe, to Allah zai sitirta maka naka laifukan ranar kiyama. So ba abun alkhairi ba ne kai ta yaɗawa, ko da ka gani din ya tabbata, kana zuwa kana faɗan sharri akan mutane. Wannan ba ɗabi'ar musulmi ba ne. Ko kuma a kawo maka labari akan wani mutum musulmi wadda abun da ka sani a kansa alkhairi ne, abun da ka sani a kansa alkhairi ne, amma ana kawo labarin shikenan sai ka ɗauka ka kuma yi aiki da wannan labarin ba tare da ka yi bincike ba. Wannan ya saba wa karantarwan musulunci, ya saba wa karantarwan wannan ayan, fatabayyanu. Je ka yi bincike akan labarin da mutane suke zuwa maka da shi.
Reliability na source na labarinka matters, ba kawai da kaji wai wai wai. Manzon Allah ya ce kafa bil mar'i ithman an yuhadditha bi kulli ma sami'. Ya ishi mutum girman laifi a ce ba wani abu na laifi da kake sai wannan, to ya ishe ka a ce duk abun da ka ji na labari ba tare da ka yi bincike ba, ka je ka ɗora, ka je ka yaɗa, ka yi sharing a wasu. So duk wanda ya zamo yana yaɗa labari na abun da bai sani ba, manzo Allah ya ce wannan kadai ya ishe shi girman laifi, ya ishe shi ya zamo masa sanadin halaka da shiga wuta. Saboda haka ka kiyaye lokacin da kake samun labari daga wajen musamman mutanen da ba reliable mutane ba ne. Wannan kuma yana hukunta cewa kenan idan wanda ya ba da labari adali ne, mutumin kirki ne, to shi kuma ana karɓar labarinsa. Kada ya zamo ka ce kai baka yadda da komai da zaka ji ba. Ban san ko an fahimta ba. Shine mafhumul mukhalafa na ayan, cewa ana karɓan khabarul wahid. Yanzu wani sai ya ce shi bai yarda da labarin ganin wata ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi shaidan mutum ɗaya tak a cikin sahabbansa, matashi yaro Abdullahi dan Umar, ya ce na ga wata, tara annasul hilal, ya ce mutane sun fita domin duba wata. Wani fa shi yana kwance a gidansa bai je duba watan ba, bai duba ba, amma an ce an gani sai ce bai yarda ba. Labarin rediyo ne. To ai rediyo akwai gaskiya a cikin abin da ake faɗa a ciki, akwai ƙarya. Ba duka abin da ake faɗa a rediyo ba ne. Kamar Facebook, ba duk abin da ake faɗa ba ne gaskiya, ba duk abin da ake faɗa ba ne ƙarya. So ba za ka gaskata duk wani labarin Facebook ba, ba za kuma ka ƙaryata duk labarin ba, domin ana samun gaskiya a ciki. Shi yasa musulunci yadda a karɓi labarin fasiki ma in an yi bincike an gane labarin yana da inganci, balle kuma mutumin kirki. Malamai na mazahib sun yi ittifaƙin in mutum ɗaya ga wata za a ɗau azumi, in mutum ɗaya musulmi adili ya ga wata za a sha ruwa a yi sallah. Ba sai an tara wasu mutane da yawa ba, ba sai mutane da yawa sun gani ba. Idan mutane da yawa suka gani, ba a buƙatan tantance adalcin waɗannan mutanen. Yanzu misali, mutanen da ba zai yiwu su haɗu su shirya labari ba, wani ya gani a Maiduguri, wani ya gani a wani jiha, wani ya gani a Nasarawa, wani ya gani, to wannan labarin la ya zama khabar ne mustafid. Ba a buƙatan ma a bincika ingancinsa ko mutanen a bincika adalcinsu, tunda labari ne da ya zo ta hanyoyi da yawa. Idan kuma mutum ɗaya ne ya gani ko biyu, to wannan su ne za a tantance a tabbatar da adalcinsu, sannan a karɓi labarinsu. Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa hadisai ne wanda khabarul ahad ne. Zaka samu sahabi ɗaya ne ya rawaito. Mu a aqidan Ahlus sunna wal jama'a, aqidar mu shine as-sahabatu kulluhum udul. Duk sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam adalai ne. Wannan abin da yake hukunta shine in sahabi ɗaya ya rawaito hadisi daga cewa ya ga manzon Allah ya yi ko ya ji manzon Allah ya ce, to wannan labarin wajibi ne musulmi ya yarda da shi, ba sai sahabbai da yawa sun rawaito ba. Wannan mas'ala ce da malaman usul suke tattauna ta sosai. Shin ina ake ajiye khabarul ahad? Mu khabarul ahad kana iya cewa kashi 90 ma na hadisan manzon Allah abin da aka rawaito abubuwa ne da mutum ɗaya biyu suka ji daga wajensa. Domin manzon Allah sallama dukkan rayuwansa abun koyi ne, dukkan rayuwansa, komai na rayuwansa, abun da yayi a halin tafiya, abun da yayi a zaman gida, abun da yayi komai ana ɗaukowa a nakalto musulmai. So manzon Allah wani lokaci yana keɓanta da mutum ɗaya ko mutum biyu a cikin sahabbansa, wani abu kuma yana yi ne a cikin gidansa, matansa ne kawai za su gani su ba da labari a rawaito daga wajensu. Saboda haka dukkan abun da mutumin da yake adali ya rawaito, khabarul ahad, ana kafa hujja da su kuma ana gaskata su. Ba za ka ce hadisi ne wanda ba mutum ɗaya ne ya rawaito ko mutum biyu, saboda haka ba za ka, a'a. Sahabban manzon Allah sallama dukkan su adalai ne. Duk labarin da aka ji daga wajensu suka jingina wa manzon Allah sallama, to za mu gaskata wannan labarin, za mu yi aiki da shi. Amma idan mutum fasiki ne, malaman hadisi sun yi aiki mai zurfi mai yawa akan abin da ya shafi tace hadisan manzon Allah sallam, domin kar a jingina wa manzon Allah kuma abin da ba gaskiya ba. Shi yasa idan hadisi, dukkan rijal na hadisi ake ɗaukan su ɗaya bayan ɗaya, duk wanda sunansa ya fito a cikin isnadi na hadisi, mazajen da suka rawaito hadisi, wane ya ji daga wane, wane ya ji daga wane, to akwai kutubu tarajum, Akwai littattafai na aljarhu wa ta'dil. Za a ɗauko wannan mutumin a sashi a faifayi, a tabbatar mutum ne adili, sai ya zamo za a karɓi hadisansa. Mutum ne ba adali ba, to ba za a karɓi hadisansa ba. So haka ake mu'amala kuma da labari. Wannan a janibin hadisin manzon Allah sallallahu muke magana. So a labarai da muke ji a cikin gari, duk labarin da ya zo maka, akwai mutumin da dama shi wannan maƙaryaci ne, to labarinsa ka ƙaryata wannan labarin. Akwai mutumin da kuma zai iya yiwuwa gaskiya ya faɗa, zai iya yiwuwa ba gaskiya ya faɗa ba, domin ba adili ba ne, ba mutum ne kammalalle ba mai kamala. To wannan labarin sai a yi bincike a kai, idan ya tabbata sai a ɗauka a yi aiki da wannan maganar, in bai tabbata ba, ba za a ɗauka ba. Wanda kuma adali ne, to shi kuma labaransa ana karɓa gaba ɗaya, amma shi ma akwai ƙaidi. Ba a karɓan shaidan mutum ɗaya a shari'u da ake a gaban alƙali da za su jawo a yanke hukunci a wani. Duk adalcin mutum, in shine limamin Makka, to in ya zo ya ce na ga wane ya yi zina, sai na'ibinsa ya ce ni ma na gani. Musulunci yana buƙatan shaidu guda huɗu. To fa za a yi wa limamin Makka bulala 80, za a yi wa na'ibinsa bulala 80, in ba a samu cikon mutum biyu da za su zama huɗu su kammala shaida ba, duk adalcinsu, duk nagartansu. Shi yasa sahabban manzon Allah sallama guda uku sun yi shaida akan zina na wani, da ba a samu na huɗu ba, duka Sayyidina Aliyu ya sa aka musu bulala na haddi na ƙazafi. So abu ne mai girma ka fito sai ka ji mutum yana faɗan maganganu manya saboda bai san implication ɗin maganar ba, wanda in aka shaƙe shi ko a wajen 'yan sanda sai ka ji ya fara inda inda, ya ce wani ɗan luwaɗi ne, eh wani, sai ya faɗi sunansa, ya ce wani ɗan luwaɗi ne. Daga gurin DPO ma zai fara gudu, ce to ina shaida? Ce na gan shi da ido na yana yi. To ba shaida ba ne. In abu ya shafi haƙƙin wani da zai sa a yi masa haddi ko a yi masa hukunci, to ba a karɓan shaidar mutum ɗaya komin gaskiyarsa, ko shi ya fi kowa gaskiya a garin ko a duniyar da ake rayuwa, shi ne ya fi kowa gaskiya, sai ce wane ɓarawo ne. So kaga kenan ka kiyaye harshenka wajen yaɗa labarai akan mutane ba tare da kana da tabbaci a kai ba, ba tare da kana da hujja ba. Yanzu nan zaka ji an ce to ana neman a yi sulhu, a koma gefe. Eh, mutum ya an yi nisa da magana sai ya gane shiririta ne. Wani a bakin yara ma zai ji magana sai ya ɗauka. Kuma yanzu mu malaman Islamiyya, daga cikin rashin adalcin da iyaye suke mana, yaronka ne ɗan shekara 7 ko 8, sai ya je ya gaya ma a makaranta an yi kaza, ko an dake shi, ko an yi kaza, ko an kaza. Kawai sai uba sai ya ɗauki hukunci daga nan, ce na cire yaro na, ko kuma sai ya ce zai kai ƙaran malamin ma wajen 'yan sanda ko kaza, ba tare da ya yi bincike ba. Kana ɗaukan maganganu a wajen yara, a wajen mata, a kan hanya, da wata ran sai ka je inda ba za ka fito ba, kuma sai ka ɗauki alhaki da zunubi mai girma. Shi yasa Ƙur'ani ya ba mu wannan ƙa'idan fatabayyanu, cewa idan aka zo ma da labari, to kake bincike akan wannan labarin kafin ka yi hukunci ko kuma ka gaskata wannan labari ɗin, musamman idan wanda ya zo da labarin ba adali ba ne. Yanzu malamai musamman da suke da mutunci, malamai, sai a kawo maka magana a ce malam wane, musamman ko shugabanni, mutuncinsu ya fi na sauran ɗaiɗaikun mutane. Kar ana jinginawa manyan mutane abubuwa na laifi, kai kuma ka ɗauka ka gaskata ko kuma ka ɗauka ka yaɗa. In abu ya shafi al'umma gaba ɗaya, to ana mai da shi ne ila ulil amri, la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. In ka ji wata magana mai girma da za ta shafi al'ummarka ko za ta shafi wasu, to ɗauka ake a kai maganan inda ya dace domin a yi bincike, domin a fito wa mutane da abun da. Amma da ka ji abu ya ka ɗora a Facebook, da ka ji abu ya ka ɗora a Facebook, sai a ce a Misau fa ana samun 'yan luwaɗi sun yawa, ana samun kaza. Sai a ce to a samu shugabanni na al'umma, ce to fa ana maganar kaza da kaza, a bincika, in haka ne a ɗauki mataki. Yanzu haka ya ce a wata makaranta ana yin kaza, ko a wata unguwa, ko a kaza. Labari wanda yake mai girma da ya shafi haƙƙin mutane ko ya shafi wani haƙƙin mutum, ɗaukansa ake a kai shi zuwa ga waɗanda suke da authority, Shugabanni sai su yi bincike akan wannan labari, sai su ɗauki mataki. Amma ni da kai ba za mu yaɗa wannan abubuwan ba. So in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Idan wani ya zo da labari, a je a yi bincike akan wannan labari. Akwai abun da binciken ba kai ne za ka yi shi ba, sai shugabanni ne za su je su yi bincike akan al'amarin. Akwai abun da kai ne za ka yi bincike, idan ka bincika ka samu gaskiyar labarin, sai ka karɓi labarin, kai kuma yi aiki da shi. Amma kada ka ɗauki labari ba tare da neman ingancinsa ba da tantance ingancinsa ba. Me yasa Allah ya hana mu ɗaukar labari ba tare da samun ingancinsa ba? Saboda an tusibu qauman bi jahalatin. Saboda kada ka je ka auka wa mutuncin wasu mutane ko ka auka wa jinin wasu mutane bi jahalatin, a bisa jahilci. Kullum kar ka na hukunci da jahilci, da ilimi da bincike ake hukunci. Idan duk labarin da za a na kawo maka za ka ɗauka shikenan ka yi aiki da shi, to za ka iya zuwa ka yi aiki da labarin ƙarya kuma ka taɓa mutuncin wani ko ka ɓarar wa wani. Daga baya kuma fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, sai a wayi gari kuma ka zo kana nadama akan abun da ka zo ka aikata. Malaman tafsiri suna kawo sababin nuzul na wannan aya. Akwai Al-Walid ibn Uqba, wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya tura shi wani gari, kabilan Banul Mustaliq, wani kabila ne na wasu mutane da suke wajen Madina wadda sun musulunta. Sai manzon Allah ya tura jakadansa sa'i ya je karɓo zakka a hannun mutanen nan. So ya je karɓo zakka, kuma tun a jahiliya akwai saɓani tsakanin wannan sahabi ko ƙabilarsa da wancan ƙabilar. Sai ya samu ya tarar cewa mutanen garin sun turo wakilai, sun fito wajen gari don su tarbe shi. An ce ɗan aikan manzon Allah yana zuwa lokaci kaza, saboda haka suka fito don su tarbe shi. Kaga wannan abu ne mai kyau suka yi, abu ne mai kyau sun fito su tarbe shi. Amma daga nesa da ya gansu sai ya ce jira suke yi ya zo su kashe shi. Dama akwai saɓani tsakanin ƙabilarsa da wancan ƙabilar. Sau da yawa wannan assumptions ɗin, sai wani ya zo ya wuce ka, wallahi bai ganka ba, ko yana wani haɗa wayarsa shi ma, ko yana da wata damuwarsa, ko hankalinsa bai kawo kanka ba, sai ya wuce. Ce wani ko kula ni bai yi ba, eh na san ba akan komai ba ne, akan maganan kaza ne, shine kawai, ni ma na daina kula shi. Bawan Allah watakila bai ganka ba, wallahi kai kake abunka, kar ka na ɗora wa kanka damuwa. Duk abin da ya faru kana bashi interpretation mai kyau. Zannu bil mu'minina khaira. Eh, kana zata ka ce watakila bai ganni ba ne, ko ma daga wani abu kai ka samu lafiya. Eh, kana tura wa mutane aniyarsu, sai ka zauna lafiya. In mutum yayi abu sai kana fassarawa da kyakkyawar aniya. Eh, ka ce ina ga sauri yake ne, halabawan Allah bai ganni ba. Ce da biyu tun maganan kaza ne ai, to ni ma ba zan sake kula shi. Ko ka kira mutum a waya bai ɗauka ba, sai ka ce hala baya kusa da wayar ne. Ce ne ai yanzu ya ɗauka fa tambayar sa zan yi kaza, ko kuma ni zan goge nan ba sama na kira shi sau kaza, wataƙila yana asibiti, wataƙila wayar ma ta ɓata. So kana kullun niyyarka ko abin da yake zuciyarka ya zamo mai kyau akan mutane. Kana fassara abubuwan da mutane a mu'amalarka da mutane, kana musu fassara mai kyau yadda kai kake so a zata maka alkhairi. To shi sai ya zato cewa waɗannan mutanen fa in ya isa wannan gurin kashe shi za su yi, gashi sun fito da shirinsu. Sai ya dawo, da ya dawo Madina sai ya ce wa manzo Allah salama, mutanen nan sun hana zakka fa, kashe ni ma za su yi, tare na na yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin sai ya nada Khalid ibn Walid, sai ce aje a bincika masa mutanen nan ko sun yi ridda ne, sun zo sun karɓi musulunci rimi-rimi, wataƙila sun yi ridda. To kaga yanda ake mu'amalantan abu in an ji irin wannan, sai aje a bincika, sai a yi kwamiti maza maza. Gwamnati ai da yake tana da hankali ya ce to an naɗa kwamiti a yi bincike akan wannan abu. Mu alƙalai duk maganar da ta zo, shi yasa kai ta zuwa kana dawowa, kai ta zuwa. Alƙali so yake gane, yayi bincike, yayi bincike don ya gane gaskiya. In alƙali mai tsoron Allah ne, ya fi kowa shan wahala wajen yanke hukunci. Saboda sai ya bi a hankali, ya duba, ya duba, ya sake dubawa. Duran da alƙali zai yi hukunci, in mai tsoron Allah ne, to ba zai yi bacci mai kyau ba, ba zai zauna ya ci abinci ba, yana nazari, ya auna wannan, ya auna wannan, ya ga menene. Abu ne mai matuƙar wahala ka tsaya a tsakiya.
Kar ka je nan, kar ka je nan, shine alƙali. Kai kana tsakiya, kar ka karkata hagu, kar ka karkata dama. To tsayawa tsakiyan nan, ka samu tsakiyan daidai ka tsaya, abu ne mai wahala. Saboda haka kai alƙali sai ka yi bincike, ka yi bincike, ka auna, ka duba, ka duba can, ka duba can, ka ɗauko littattafai ka duba. Shi yasa aiki ne mai wahala a ce kai alƙali ne. Manzo Allah ya ce duk wanda aka bashi alƙalanci kamar an yanka shi ne ba tare da wuƙa ba. Inda wuƙa za a yanka mutum ai mai sauƙi ne. Saboda haka mas'uliya ce mai girma a ɗaura wa mutum alƙalanci, a ce wannan kai ne za ka yi hukunci a tsakanin mutane. Shi yasa magabata suna nisantan alƙalanci. Akwai waɗanda saboda alƙalanci suka canza garuruwa, saboda an duba, domin an tashi duba alƙali ana duba wanda ya fi kowa cancanta ne. Sai a duba waye malamin da ya fi kowa karatu, sai a ayyana shi alƙali. A duba malamin da shine ƙwararren malami, sai a ce to alƙali, wanda zai iya yin ijtihadi, wanda ya kai matsayin da zai duba nassosin Qur'ani da hadisan manzon Allah sallam. Saboda haka in ka ga mutum yana alƙali, ya kamata a ce ya fi kowa ilimi a garin su, ya fi kowa kar, amma yanzu sai a ɗauki wanda bai kai kowa ilimi a garin su ba, ya ce alƙali ne. Kaga an bayya amana, an saka amana ba inda ta dace ba. Duk wanda zai yi alƙali to ya irin mu da a rashin waɗanda suka kamata suka cancanta. Mu almajirai wanda za mu yi tambaya, mu yi bincike, tunda babu manyan malamai da za su yi, to a irin wannan sai mu yi. Amma wanda yake mu muna ganin ba mu da abin da ake buƙata, capacity ne ka zama alƙali, to wani wanda bai kai ka ma yana so yi, kai kuma kana ganin na sama da kai can, wanda tsakaninku da shi kamar tsakaninka da tauraron Surayya ne, ya kamata ya zama alƙali a garin. Amma yanzu abin mai arha ne, kowa zai shi kawai shi ma yana neman alƙali. Mu naɗa mu aka yi, ba mu nema ba. In dai mu za mu je mu ce naɗa mun da aka yi kuma da ƙarfi aka saka mu yi, muna ganin ba mu cancanta ba, muna tsoron nauyin amanar. Amma yanzu wani yana ba da kuɗi a ɗauke shi alƙali, ya biya kuɗi ya kama ƙafa a ɗauke shi alƙali. So manzon Allah sallam ya tura a je a bincika masa me ya faru. To wannan ayar ta sauka a wannan dalilin, domin a ba wa manzon Allah sallama da al'ummarsa wannan tsarin cewa duk sanda aka kawo labari to maza maza a je a bincika labarin kafin a ɗau hukunci. Dan manzon Allah sallama da ya cewa yayi a haɗa rundunar yaƙi a je a yaƙe su. Da aka saukar da wannan aya, manzon Allah sallama ya tura Khalid ibn Walid. Da ya je garin sai ya ji ana kiran sallah a ƙauyen, ana kiran sallah, ana sallah. Wanda labarin da wancan na farko ya zo da shi kamar sun yi ridda ne ma, sun ce ba za su ba da zakka ba, sun yi ridda. So amma da aka bincika sai suka ce ai su sun fito ne don su tari, sai suka ga ya tafi. Suka ce to suna fata dai Allah ya sa ba Allah ne ya fishi da su ba, aka ce a dawo kar a karɓi zakkansu. Dan yanzu haka sun haɗa zakkansu ma za su kawo, har sun tura wasu ma su taho Madina su samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga da an je an yaƙi waɗannan mutanen an kakkashe su, sai daga baya aka gane cewa labarin da aka kawo ɗin ƙarya ne. Yaya? Damage has already been done. Bayan da za a yi wanda aka kashe shi a dawo da shi, wanda aka raunata shi a dawo da shi. Saboda haka in mutum mai nazari ne, da an kawo maka, musamman kana shugaba aka kawo ma magana, to ajiye maganar, ɗora ta a ma'auni na bincike, a binciko gaskiyar maganar. In an samu gaskiya ne sai a ɗau mataki. In an samu ba gaskiya ba ne kuma sai a rusa wannan maganar. Saboda in dai zaka na ɗaukan labarai da ake kawowa, yanzu annamimai sun yi yawa, sai ka ga aboki da aboki wani ya raba su, kuma saboda ɗaukan labari, ce ma kana zaman lafiya da wani ko kana zaman amana da shi, baka san sharrin da yake kulla ma ba, kaza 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 kaza. Da za ka ce wa mutumin zauna, to a kira wani ya zo shi, ka maimaita bayani, sai ce ma ina sauri dan dawo. Ka tsile, tsilewa ake yi, ka ce to wane ko eh to ba da wai, ka kira shi a waya ka ce ga abun da wane ya zo ya faɗa ma, ka zo kai ga wane ya kawo sako, ka zo ka. Musamman shugabanni sai ana zuwa akwai masu kai musu gulmace gulmace na mutane ba tare da bincike ba, sai kaga ya rabu da masoyansa na gaskiya, ya kama kuma kumfa. Waɗanda suke zuwa su kawo masa labaran sai su nuna su ne masu ƙaunarsa, su ne kaza, sai ya aje ainihin masu sansa ya sallame su, saboda ya ɗauki magana ba tare da bincike ba. An tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Sai ka zo ka yi adawa, Kai faɗa da mutumin da bai kamata kai faɗa da shi ba, ko ka cutar da wanda bai kamata ka cutar da shi ba bisa jahilci. Daga baya kuma ka zo kana nadama akan abin da ka aikata. So mu kiyaye waɗannan ƙa'idar, ko wannan ƙa'idar tana da muhimmanci. Kana da mata guda biyu, sai ɗaya ta zo ta ce ma wance in ka fita, tana fita yawo. Mu ana kawo mana irin wannan kesin. Wallahi wata cewa ta yi abokiyar zamanta, duran da mijin ya tafi inda yake aiki, to akwai wanda yake zuwa, wai Yaya Abdul sunansa, wai suke kwana a gidan, kullum yana gidan, wai Yaya Abdul. Na ce, to waye ne Yaya Abdul ne? Wai ta ce dan uwanta ne, amma ba dan uwanta bane, kawai saurayinta ne, kaza kaza. Mu har ne ya gama kes din an kasa kawo Yaya Abdul, sunan ne kawai idan ta kirkira ta ce akwai wani Yaya Abdul. Eh, shi kuma miji sai ya ce karka ce na yadda da wani duk abin da ya faɗa mini. Eh, kana ɗan tantancewa kamar, amma da muka faɗa, akwai mutumin da adali ne, mutumin kirki ne nan ba ta ɗaya, to wannan shi kana yi gaskata labarinsa. In ya kawo labari sai ka gaskata, kar ka ce komai rushewa za ka yi. Yanzu ko a irin Facebook ai akwai abin da in ka gani a pejin wane ko a pejin gidan jarida kaza, za ka tsammanci gaskiya ne. Eh, saboda watakila sun ba da labari guda 100 babu ƙarya ko ɗaya. Amma mutumin da kullum dama ya saba ƙarya, wannan ba ruwanka da labarinsa ma, ba za ka ba ce ka yi bincike ba. Amma mutumin da wata ran zai yi ƙarya, wata ran ya yi gaskiya, gashi dai gashi nan, ba wani mutum ne kammalalle ba, to kar ka ce baka yadda da maganarsa ba, kar kuma ka ce ka yadda sai ka yi bincike. To wannan shine yadda ake mu'amalantan labari da aka ji. Sai Allah ya ce wa'lamu anna fikum rasulallah. Sahabban manzan Allah sallam, lokacin da wannan al'amari ya faru, sai suka ce to lalle wannan mutumin Walid ibn Uqba wanda ya kawo labari na ƙarya akan wata al'umma cewa sun hana zakka, to manzan Allah ya hukunta shi. An ji? Suka ce manzan Allah sallama tabbas tunda bincike aka yi aka tabbatar ƙarya yayi, wannan mutumin ƙarya yayi, to ya kamata yanzu da an je an yaƙe su, sai suka ce a hukunta shi. Manzan Allah sai bai hukunta shi ba. Wasu sahabbai a irin wannan gurin, a wurare da yawa, sukan zo da ra'ayinsu sai ya saba da ra'ayin manzan Allah sallam. Eh, su ga yadda suke ganin ya kamata a yi. Da aka je sulhul Hudaybiyya, manzan Allah sallama aka ba da sharuɗa, mutanen Makka Qurayshawa suka yi ta ba da sharaɗi na walaƙanci a musulunci. Suka ce in manzan Allah dole ya yadda da wannan, in ya yadda a rubuta, in ba haka ba, ba shi ba shiga garin Makka, kuma ko ya yarda da wannan sharuɗan sai baɗi za a shiga. Sai wasu sahabbai suka ce me zai hana a yaƙe su? Sayyidina Umar ya ce ya za a yi mu yadda da wannan ƙasƙancin? Ya ce ni kan abun ba akan gaskiya muke ba. Zalla ya ce akan gaskiya muke. Ce to me yasa za mu yadda da wannan walakancin da wannan ƙasƙancin? To yadda manzon Allah ya ja masa birki. To wannan ayar birki take jawo musulmi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka ce wa'lamu anna fikum rasulullah, ku sani a cikin ku akwai annabin Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine a cikin ku, shine tare da ku. Manzon Allah kuma yu'ayyadu bil wahyi, eh, mu'ayyadun ne bil wahyi. Manzon Allah shine wadda sitiyari ya kamata a ce yana hannunsa, domin shi idan baya magana akan kuskure, sannan ba a idan kuma yayi kuskure baya tabbata akan kuskure, nan take Allah zai gyara, ya ce bi dama. Ban san ko an gane ba. Kai kuma zaka iya bin hagu kai ta tafiya kan bata akan kuskure. Fahimtarka da tunaninka da hankalinka da tunaninka kana aiki da shi ne a ko ina, amma banda akan maganan Allah da maganan manzon Allah sallam. Shi manzon Allah ana masa ta'a ce amya. In manzon Allah ya ce abi dama kawai ba za ka ce amma kamar hagu zai fi ma. Amma in wani ne ya faɗa ya ce abi dama, eh, zaka idan iya cewa to kana ga fa kaza, a auna abun a gani. To amma manzon Allah shi duk abun da ya is binding, hukuncin da yayi wajibi ne kowane musulmi ya yi da'a akan wannan hukuncin. Eh, ba musulmai ne za su juya manzon Allah sai ga yanda zai ba. A shi manzon Allah shine ake masa wahayi, shine zai ce ga yanda za a yi, hagun za a bi ko dama, yi za a yi, bari za a yi. Wa'lamu anna fikum rasulullah, ku sani a cikin ku akwai annabin Allah. Allah ya yi gata Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Allah ya yi gata wa musulmai da ya ba su annabi wanda yake koya musu tarbiyya, ya koya musu addini. Inda Allah yana so sai a kawo mana littafi kowa ya je ya ta yi. Yasa wanda yake cewa ga kawai Qur'ani ya ishe shi, bai da hankali. Qur'anin sai da aka turo manzon Allah sallama domin ya karantar da al'umma, ya kuma saita al'umman, ya dora ta akan turban da ya dace bisa hasken Qur'ani. Manzon Allah sallama yana cikin al'ummarsa, yana shiryar da su, yana tarbiyyantar da su. Yanzu mu ba ma tare da manzon Allah sallam. Waye zai tarbiyyantar da mu? Hadisan manzon Allah sallam. In kana so ka koyi addini, ka koyi tarbiyya, ka koyi tsari, to ya zamo ka riƙe littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda manzon Allah din baya nan, Allah ya ce wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaikum ayatullahi wa fikum rasulu. Sahabban manzon Allah kace ta yaya za ku kafirce wa Allah alhali ana karanta muku ayoyin Allah, ana sannan annabin Allah wa fikum rasuluhu yana tare da ku. So wanda annabi yake tare da shi ana karanta masa Qur'ani, ga annabi tare da shi, ai ba zai bata ba. To yanzu mu ya za a yi mu kauce wa bata? Shine idan mun yi riko da Qur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda manzon Allah baya cikin mu, amma ya bar mana abun da idan muka yi riko da shi ba za mu bata ba, shine littafin Allah da sunnarsa. Haka manzon Allah ya ce na bar muku abubuwa guda biyu. Yasa duk wanda ya ce maka lalume ake yi, shi dai yake lalume. Ba maganar lalume a cikin haske. Manzon Allah ya ce taraktukum alal bayda, na bar ku akan haske, akan sheki, lailuha ka nahariha la yazighu anha illa halik. So ba lalume ake ba, kai dai kai ta lalumenka, amma mu akan haske muke tafiya. Manzon Allah ya bar al'ummarsa akan haske, akan shiriya. Sai ka nemi sanin shiriyar manzon Allah sallama akan abubuwa komai na rayuwarka. Ka tambaya ya manzon Allah yayi, ya manzon Allah yayi kaza, ya ake kaza, ya manzon Allah ya karantar, ya yi zama da iyali, ya yi zama da kaza. Sai ka tambaya sai a gaya maka. Amma maganan duhu kan babu duhu. Manzon Allah sallama aka ce wa sahabbai, ni'imar da Allah ya muku, ku sani akwai annabin Allah a cikin ku, kuma ku san matsayinsa. Annabin Allah biyayya ake masa wajibi in ya ce a yi. Wanda suke cewa dole a hukunta wannan mutumin, manzon Allah ya ce ba za a hukunta shi ba. So manzon Allah in yayi magana, yi masa da'a, da'a wa Allah ne. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. In kai biyayya wa manzon Allah, kai biyayya wa Allah. So manzon Allah shine mai ba da umurni ayi tilas, ba sahabbai suke bayar da umurni ba. Yanzu ko malami ne sai ga ɗalibansa ne suke so su nuna masa gabar ga yanda za a yi. Shi ba yayi karatu, amma wanda bai yi karatu ba su ne suke so. Yanzu idan malamai suka ce, malamai ne masana masu ilimi, sai suka ce ya kamata malamai su shiga siyasa. Malami ne wanda ya yi karatu, wataƙila yanzu a baka ka zauna ka yi shekara 10 kana karatu baka fita ko ina ba, ba za ka kamo shi a karatu ba. Kai kuma ba karanta komai ba, sociology ka karanta a gaɗau, sai ka ce ha ba malamai 'yan son zuciya. To kai ɗan son me kai kuma hauka ko? Ya ce dan me malamai za su yi siyasa, dan me malamai za su je gidan gwamnati? To malami shi ne ya kamata ya ce ga yanda za a yi, ko kai ne za ka ce ga yanda za a yi? Wai malamai so ake su aje iliminsu, sai su bi abin da al'umma suke so, su yi rawa da kiɗan da ake musu. Yasa ko hadda za ka yi na Ƙur'ani ko karatu a wajen malami, sai ka zo da tsarinka, to wallahi har abada ba ka yi karatu ba. Sai ka zo da tsarinka ka ce ni malam zan na zuwa hadda shafi ɗaɗɗaya zan na yi. Sai ce to mu duk malaman da muke karatu na ilimi a wajensu, in muka je mu gaida malami mu ce to akramaka Allah, wani littafi za a nema? Ya ce aka nemo kawai. Ya akramaka Allah, garaje kenan. Sai malami ya ce in yana so ya gwada hankali, ka ce ka je ka nemo kawai duk littafi. Yanzu sai mutum ya zo da wani ahmatan sa Riyadus Salihin haka, ya malam za mu yi Riyadus Salihin ne, ba zai ka ce mato wataƙila kuma ya ƙetare wasu abubuwan da shimfiɗa ne, foundation ne, kafin ya zo Riyadus Salihin. Ko ya ce wala malam ne kawai shi ya je ana wa'azin ƙasa ne ga an baza littattafai, sai ga Bughyatul Muslim, ya ce wani littafi ne na siyo malam, Bughyatul Muslim, yana so za mu na yi. Ya ga ka ce mato. To mu mun je mu ga da malami, sai mu ce to ma akramaka Allah wani littafi? Ya ce to ka nemo. Ce a'a. Ya ce to ka je ka nemi littafi kaza. Sai kana ganin kaman kafi ƙarfin abun ma, Sai an zo ana karatun ya ka ji fa. Ni duk malaman da ne karatu a wajensu wanda suke da rai za su ba da shaida. Mu ba mu san wannan tsarin. In hadda ne, in ka zo ka ce wa malami, to akramaka Allah, ya kamata na yi shafi ɗaya ne ko rabi? Shi malamin zai duba mustawa na kwakwalwarka. Zai gwada ya gani capacity kwakwalwarka, sai ajiye ka inda ya dace. Shi ai ya bi hanyar ya isa, kai kuma yanzu ne kake so. Kai ne mutumin da ya taba zuwa Kano, ya je sau ɗaya, ya je sau biyu, duk sati ma ya je. Kai kuma baka taba zuwa ko Babaldu ba. Za ku tafi, ka ce kai ne za ka faɗi inda za a bi. Kaga sai a kwanta gora hala za ku kullo ko masu neman Kano. Sai ka bar wanda ya sani, ka ce to ina za a bi? Eh, ce ta nan za a bi. Kai kuma baka sani ba, ka ce ga yanda za a yi. Kaga ai za a bata. To manzon Allah sallama, al'ummarsa, sahabbansa, ladabin da aka koya musu shine su san matsayin manzon Allah sallama, shine mai nuna hanya, shine mai faɗan me za a yi. Sai Allah ya ce law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum. Da manzon Allah sallama yana biye muku, yana muku biyayya a abubuwa mafi yawa, to da za ku sha wahala. Inda a ce manzon Allah ne yake bin sahabbansa, ba su suke bin sa ba, domin shi kamar da muka ce wahayi ake masa, akan hasken wahayi yake tafiya. Inda manzon Allah zai na bin ra'ayin sahabbansa, in sun ce ayi hagu ya bi su, an ce ayi dama ya bi su. To inda malamai kuma, duk da malamai suka wayi gari suna bin abin da al'umma suke so, to za a bata. Malami ba ruwansa, ya faɗi gaskiya, ya faɗi abin da ya dace, ko da ba shi mutane suke so ba. Kar ka bi ra'ayin mutane, ce to tunda mutane sun ce kaza shikenan, sai a ɗau ra'ayin mutane. Manzon Allah, Allah ya hana shi ya bibi mutane. Dama shi ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, wahayi ake masa, ba akan ra'ayi yake abubuwansa ba. So in ba inda manzon Allah shi ya nemi shawara a wajen sahabbansa ba, domin Allah ya umurce shi ya nemi shawara su, wa shawirhum fil amr. In ba inda manzon Allah ya nemi shawara ba, in ya ce ayi nan kawai ake. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake koya wa sahabbansa, yake hana su wasu abubuwa, ya ce a'a, ba haka za a yi ba, ba haka za a yi ba. Kullum manzon Allah dare da rana saiti yake wa sahabbai. In ba mai saiti ba za a samu matsala. Yanzu yaya ma so suke iyaye su bi su, ba shi ba zai bi babansa ba, babansa ne zai bi shi, ya ce haba baba, kaza za a yi. Ya ce baba ai mutumin da ne bai san. Haka kuma kamar yadda muka faɗa, talakawa su suke bi shugabanni su bi su. Shugabanni akwai yiwuwar abin da za su yanke, hukuncin da za su yanke shine maslaha, sai da suka tattauna da masana, abin da suka sani da binciken da suka yafi ƙarfin naka. Amma kai ka zo kawai a lungu ka ce yanzu shigo da abincin nan da ake sharri ne, wataƙila kafin a shigo da shi an yi bincike, an tattauna da masana. Shugabanni ba haka kawai da ka ya ce a yi kaza ko a bar kaza ba, baka san maslahar da take ciki ba. So kar kana saurin abun da shugabanni suka yi da malamai, kana rusa wannan abun ba tare da ilimi ba. Akwai yiwuwan abun da yake wajen su na ilimi da bincike kai baka da shi. So manzon Allah ba shine zai dawo ya bi sahabbansa ba. Law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum. Da a ce manzon Allah sallama yana bin sahabbansa akan duk abun da suke so, abubuwa sai ga yadda suke so a yi, da manzon Allah yana bin su akan wannan, la'anittum. Shi yasa sai sahabi ya ɗauko abu da faɗi, sai manzon Allah ce rage. Sai sahabi ya ɗauko abu, wani sahabi ya ce shi ba zai aure ba, addini zai tayi. Manzon Allah ya ce a'a, ka je ka yi aure. Da bai auren ba kuma daga baya zai zo ya ce kaga fa kuma wani ya ce shi ba zai ƙara yin bacci ba. So regulating ake, manzon Allah yana regulating, yana saita. Ba sahabbai abin da suke so manzon Allah yake bi ba. Bal ma abin da suke so manzon Allah zai hana su, ya ce ga yanda za a yi. Samun manzon Allah a cikin al'umma, samun manzon Allah a cikin al'umma albarka ne, alkhairi ne. Rasa shi kuma babu asaran da musulmai suka yi kamar rasa manzon Allah sallama a cikin su. Inda manzon Allah yana cikin ku, to da kullum manzon Allah yana nusar da mu, yana ɗora mu akan abin da ya dace. Amma duk da manzon Allah baya tare da mu, ya bar mana sunnarsa mai haske. Sai mu yi ta ƙoƙarin bin sunnan manzon Allah sallama, duk da baya tare da mu, maganganunsa suna nan, ayyukansa suna nan, Allah ya tsare su. Malamai sun yi aiki, sun tantance hadisan manzon Allah sallama, an ware marasa kyau, an ware masu kyau. Wannan abu ne da aka yi shi da ilimi, ba wai malami ne zai ci naman kaza Sha shayi ya ce wannan hadisin ku ware shi, baya ciki. Akan hadisi ɗaya malaman hadisi suke tafiya ƙasa zuwa ƙasa. Ba wai maganan daga wata unguwa ka tafi wata unguwa ba, daga ƙasa sai malamin hadisi ya tashi ya tafi wata ƙasa dan ya tabbatar da ingancin wani hadisi guda ɗaya. Kai kuma kawai kawai haka kawai ɗan ƙauyen Ningi, wani ƙauye wai Masussuka a nan Ningi, ɗan ƙauye, sai ka fito ka ce duba ka yadda da wannan hadisan, ƙarya ne. A ka isa ma. Ni duran da aka kawo shi kotu na yana sa an zana shi, a kai shi a tsare min shi. Allah, kullum ana mar bulala, kullum a masa bulala na safe, a masa na yamma, a tsare shi, kuma a haɗa shi da malami a koya masa karatu. A nan ma bari mu faɗi wata ƙa'ida mai muhimmanci. Duk wanda yake mu'amala da su Facebook a wayarsa da social media, ba kowa ake ji ba, musamman in baka da ala da zaka na iya tantance maganganu. Yanzu nan sai wani ya jefa maka wata shubha, sai kana ji wannan masussuka ne wallahi, sai ka tsaya kana jin sa, ina ruwanka da shi? Bata ce malamai ake ji masu ilimi, wanda za a ji abu na ilimi na gaskiya a wajensu. Amma in kana sauraron kowa da kowa, sai ka je ka ana saka maka shubuha, kai kuma baka da ilimi balle ka gane abin da aka faɗa daidai ne ko ba daidai ba ne. Duk wani malamin da ka san malami ne na ɓata, na wata ƙungiya ta ɓata, masu zagin sahabban manzon Allah sallama, in ya zo zai kafa wa'azi, sai ka tashi ka tafi gida kawai. Ce ni ba na yin shi'a, kawai ina ji ne. A'a, sai ka kunna malamin shi'a, shi'a ɓata ne. Duk wanda yake da aƙidan shi'a ba musulmi ba ne. Duk wanda yake zagin sahabban manzon Allah sallama ba shi da alaka da wannan addinin namu. Duk wanda bai yarda da Qur'anin da muke karantawa ba, bai yarda da ingancin wannan Qur'anin ba, bai yarda da Abubakar da Umar ba, ba shi da alaka da musulunci. Ya kaje kana jin sa a wayarka, kai dai kana da data kawai sai kai ta bi kana buruntu a waya, duk inda kaga wani malami kana ji. A'a, in kaga malami, malamin kirki, tsaya ka saurare shi. In kaga wani malami dan hayaniya, sai kai block ko ka wuce shi, ko ka goge shi ma su daina turo maka irin wannan shiriritar. To manzon Allah sallama yi masa biyayya wajibi ne, shine abin da ayar take nunawa. Dole ne ka ajiye naka, dole ne na ajiye nawa, mu karɓi abin da manzon Allah sallama ya zo da shi. Ba da son zuciyarka kake addini ba, me Allah yake so, me manzon Allah yake so, shine addini. Walakin Allah habbaba ilaykumul iman. To amma Allah ya saka wa sahabban manzon Allah sallam son imani a cikin zukatansu, shi yasa suka zamo sun fi kowa biyayya wa manzon Allah sallam. Yace Allah, manzon Allah shi shiryarwa yake ya nuna, amma wanda yake sa abi kuma Allah ne. To manzon Allah yana nuna wa sahabbai, amma bayan nuna musu da yake da dora su akan hanya, Allah kuma ya saka, Allah ya ce na habbaba ilaikumul iman, Allah ya saka son imani a zukatanku su sahabbai, wa zayyanahu fi qulubikum, sannan Allah ya ƙawata imanin a cikin zukatanku. Kaga wannan kyauta guda biyu, kamar yadda ayar da za ta zo a gaba ta faɗa, ba wani ni'iman da Allah zai yi wa bawa kamar ya saka maka son imani, ya ƙawata ma imani a zuciyarka. Ba kana sallah ba, yin sallah, akwai wanda yana yin sallah da shi muka yi la'asar, yanzu ma magariba da shi za mu yi, amma ba san sallar yake yi a zuciyarsa, Allah ya saka masa son sallar ba. Allah ya yi ado a zuciyarka, ya sa maka, ya saka maka san imani da son bauta masa, to Allah ya gama maka ni'ima ta ƙololuwa. A ce idan aka ce sallah za a yi, ji kake kaman kar a gama. In aka kira sallah, manzon Allah in abubuwa suka dame shi, sai ce aje a kira sallah mu samu farin ciki. Idan za ka je masallaci kana jin farin ciki, to Allah yana son ka. Kai shi kana cikin shiryayyu da Allah ya shiryar da kai. Ka ji kana son addini, kana so lokacin zakka yayi, ka ɗau shinkafa buhu 40 ka bayar, ka ɗau kaza, kana farin ciki. Ba kana gunaguni, ka yi zakkan dai kawai dai kai dai, irin dai kana ganin ma abun kamar tax ne. Yanzu Tinubu ya ce a biya tax ba, ana ta gunaguni. To wani zakka ma ita ma tax ya ɗauke ta. Akwai, na je wata anguwa kwanan nan, wani ya ce, a to ai wani zakka bana kan za a yi, amfani yana arha, ga tsadan taki, kuɗin ka ma ya dawo ne.
Ina haka yana haka, kawai haka dai muka rabu. Ya ce ai ba zakka ba naka kuɗin kama. Eh, wani kuma saboda san alkhairi a anguwar da ake magana, wallahi abun da ya noma bai kai nisabin zakka ba, dan geronsa ko buhu 4 ne ko me. Ya ce min malam bana abun da na samu bai kai zakka ba, amma dai zan bayar. In ce ba, na ce yayi sadaka kenan ba zakka ba, ka bayar sadaka. Ce zai dan auni ko kwano 40 ko 30 ya dan rarraba a mutane. Eh, akwai wani muna tare da shi, shi ma zakka ya zo a azumin na ranar 1 ga watan azumi a Kano. Abun da zai bayar zakka 2.5% ne a cikin kuɗinka, kashi 100 2.5%, kashi biyu da rabi ne. Sai yake ce min malam ni zakka ina fatan insha Allah, ina fatan a gaba kashi 20 zan na fitarwa, amma yanzu kashi 10 nake fitarwa. Kaga wannan habbaba ilaihi al-iman, habbaba Allahu ilaihi al-iman. Eh, yace min shi kawai ya ɗauki 2.5% zakka, 7.5% kuma kyauta. Yana so in shekara ta yi fes Ramadan, waɗanda zai ba su zakka ya ba wa duk wanda yake alaka da shi, a ce ya ba shi wani abu, ba wa ‘'yan uwansa, ‘yan uwan matarsa, abokanansa. Eh, ya ce in 2.5% ɗin nan fitar, wasu ba su samu ba. Wallahi muna zaune hey waya, Allah muna zaune da mutum ya yi waya ya fi sau 100 ina ji a cikin kwana ɗaya biyu, a ba wa wani buhun shinkafa, a ba wa wani katan taliya, a ba wani kuma zakkansa. Eh, so Allah in ya saka maka imani a zuciyarka, ya zamo kana son duk wani abu na bautan Allah, kai so kake yi, kwaɗayin abun kake yi, to Allah ya gama maka kyauta. Sahabban manzon Allah sallama, Allah ya saka imani a cikin zuciyarsu, ya saka musu son imani, ya ƙawata imani a zuciyarsu. Wa karraha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyan. Allah ya ce na saka muku kin kafirci kuma. Allah shine wanda ya muku wannan kyautar, ya saka wa sahabbai kin kafirci. Duk abin da aka ce wani abun kafirci ne wa Allah, to sahabi baya son wannan abun, yana kyamar wannan abun. Wal kufra wal fusuq, da fasikanci, saba wa Allah, wal isyan, da ƙananan laifuka na zunubi. Duk sahabbai Allah ya sa a zuciyarsu ba sa son wannan. So in Allah ya maka wannan gatar, ya zama duk wani abu na sabo ma kai baka so, ba wai a dole kake barin sa ma, kyamar abun ma kake yi. Ce kiɗa dai wallahi sai dai a ce haram, amma da daɗi. Ko me da daɗi ne yake ce ko na ba dai ba daɗi ba. To mai imanin gasken wallahi ji zai kamar ashar ake in ka kunna kiɗa, sai ji hankalinsa yana tashi. Faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam. Eh, wanda Allah ya ke son shiryar da shi, shiryayyen mutum, to Allah sai ya yalwata zuciyarsa tana karɓan abubuwa na musulunci. Duk wani abu na kirki sai ka ga yana son abun, abubuwa na sabo kuma sai ya ji shi kyamar abun ma yake yi. Allah ya ce ula'ika humur rashidun, waɗannan su ne shiryayyu. Duk wanda Allah ya sa masa a zuciyarsa son abun kirki da ƙin abu mummuna a zuciyarsa, Allah ya kimsa masa wannan abun. Yana cikin abun da zai sa ka so abu mai kyau ka ƙi mara kyau, shine idan kana da ilimi na sanin amfanin abun, kana da sani ilimi akan illan abun. Duk wanda ya san illolin da suke cikin abu na kafirci da abu na sabo da abu na fasikanci, illolin da suke ciki, to zai fi nisanta akan wanda bai san hatsarin abun ba. In mutum baya da ilimi ne ya ɗaukawa ne kiɗan da kake ji yana haifar da munafurci a cikin zuciyar mutum. Don mutum jahili ne, yanzu kana azumin nan wani ya kunna ganga yana ji. Eh, yanzu mutum mai imani ne, in ka kunnawa ya Allah kashe wani abu, he yana jin kamar wani zagin sa ake yi ko wani abu. To in mutum yana da ilimi ya san hatsarin abubuwa munana. Shi yasa yanzu mutum aka ce likita ne, abubuwa da suke da hatsari a lafiya sai ga ya fi ka kiyayewa. Abubuwan da kuma masu amfani ne a lafiya kai ka wurgar, ce to ai shine mai amfani. Eh, sai ka ɗauko kwai zaka ci, sai ka ce bari ka ci na cikin, to na cikin hala shine mai illa a lafiya, misali nake. Ko kuma ka ce kai naman kana son cowtail, in mutum likita ne ya ce karka na yawaita cin wani yana da hatsari, kai kuma kullum cowtail kace ci kawai saboda ya fi daɗi ya wata kila, sai ce ai ganda ya fi shi amfani, kana cin ganda ko saboda mai ilimi ne. So haka wanda yake da ilimi yake gane abu mai kyau ya so abun, saboda ya san amfaninsa. Abu mara kyau kuma ya ƙi shi saboda ya san illansa. Ulaika humur rashidun. A wannan ƙarƙashin wannan abu na kusan ƙarshe da za mu rufe da shi, akwai addu'a da manzon Allah sallama yake yi akan wannan gabar da ya kamata kowa ya iya kuma yana yi. Addu'ar shine: Allahumma habbib ilaina al-imana wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilaina al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna min ar-rashidin. Allah ka sa mana son imani, ka sa mana abin nan, ka ƙawata imani a zuciyarmu, ya zama abu na imani yana da kyau a idonmu, yana da kyau a zuciyarmu, muna so mu yi shi. Wa karrih ilaina al-kufra, Allah ka sa mu kyamaci duk wani abu na kafirci, wal fusuq, da abubuwa na fasikanci, wal isyan, da abubuwa na saba maka. Allah ka sa mu ki wannan abu, mu kyamace shi. Allah ka sa mana kyamarsa. Sannan waj'alna minar rashidin, ka sanya mu cikin waɗanda suke shiryayyu. So wannan addu'ar, su sahabbai Allah ya ce ya riga ya musu wannan kyautar. Kai kuma sai kai ta addu'a Allah ya maka wannan kyautar, ya sa maka son imani, ya saka maka son imani, ya ƙawata maka imanin a zuciyarka, ya zamo ana cewa za a tafi masallaci hankalinka sai ya kwanta. Ya ce ka ni sallar nan sai an jima kawai. Ji yake in zai yi sallah wani nauyi, eh, sai sallar nan sai an jima kawai. Wanda ya saba samun abin samun salloli na jam'i guda biyar a masallaci, wala ran da ya rasa haiji kaman bai da lafiya. Shi yasa sahabban manzon Allah sallama, idan mutum ya rasa sallah zuwa ki a gaishe shi, har mutum zai magori, yanzu wani baka zo ka min jaje ba, ban samu sallar asar ba. Yanzu mutum aka sace kekensa, baka je kamar jaje ba, shikenan kun kulla. Eh, amma dan mutum ba ya rasa sallah, ka je ka ce wani ya zo ma jaje, ce me fa? Eh, ce wallahi na ga ban ganka baka zo masallaci, wai da aka idar ka zo. Eh, he ma jaje. Har sadaka suke nema in ba su samu sallah ba, da Allah wani min sadaka mai sallah tare, kai kai nafila, ni na yi farilla. Yana kyamar a ce yayi sallah shi ɗaya ba a cikin jama'a ba. Amma kai normal ne kawai kai sallan ka a makare, kai a gida, duk normal ne. To akwai matsala. Kai ta addu'a Allah ya sa maka son imani, ya kuma saka maka kyamar abin da yake ba na imani ba. Sai Allah ya ce fadlan min Allah wa ni'matan, wannan falala ne na Allah da ni'imarsa. Mutum baya shiryar da kansa, sai dai falalan Allah ta sa ya shirya. Ni'ima ce da Allah zai maka ya sa ka zama shiryayye. Wallahu alimun Hakim. So duk wanda ya shiryu, kar ya ɗauka da wayo da dabaransa ya sa ya shiryu. Kullum yana jingina abun wa Allah. Sahabbai Allah ne ya shiryar da su, Allah ne ya saka musu son imani, Allah ne ya saka ya ƙawata musu imani, sannan Allah ne ya kare su ba sa fadawa cikin ayyuka na sabo da masha. To kai ma kullum in ka tsinci kanka kana ayyuka masu kyau, sai alhamdulillah alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Allah ne ya shiryar da mu. A cewa ne a kukan ai malamai, ya ce alhamdulillah, mun gode wa Allah, Allah ne ya shiryar da mu. Karkana in abu na sabo ne kaga ka kaurace masa, ba wayo ba ne, Allah ne ya taimake ka, ya maka falala daga wajensa har ka iya zama ka nisanci abu na sabo. So kullum kana gode wa Allah in ka aikata mai kyau, kana gode wa Allah in Allah ya kare ka. Shi yasa an kaga mutum akan wani hanya mummuna, sai kai ka gode wa Allah, shi kuma ka masa addu'a. Kaga mutum yana shaye-shaye, yana sata, ko dan wani, kai ɗanka baya yi, sai ka gode wa Allah. Ai ka ce a mu yayan mu mun sa su a makaranta da boko da Arabiya, shi yasa ba sa wannan shashancin. To ɗanka ya gama bokon da arabiyan da komi, sai ya zama dan iska. Wallahi sai ya gama duk ya zama marar amfani. Yace Allah da ya shirya mana. Kar ka ɗauka cewa wayo ne, ni ai na sa yara na, yara ba sa yawo. Sannan kuma da Allah ya ce wannan ni'ima ce, ni'ima mafi girma da Allah zai yi wa bawa shine ni'ima na imani. Duk wata ni'imar da ba wannan ba, kar ka ɗauka in Allah ya hana maka ita, Allah ya hana maka wani abu na ni'ima. Duk abin da Allah ya ba wani, ita ni'ima ta duniya Allah yana iya ba wa masu imani, yana ba wanda ba masu imani ba. Fir'auna an ba shi ni'ima iri-iri, wa na'matin kanu fiha fakihin. Ya ce Allah ya ni'imta su, sun yi walwala a cikin ni'ima. To wannan ni'imar ta banza ce. Babban ni'ima shine ka zauna akan shari'a, Allah ya dora ka akan hanya mai kyau. To wannan shine ni'imar da Allah zai maka. Shi yasa Allah ya ce falala ce daga wajensa, sannan ni'ima ce daga wajensa. Allah mai ilimi ne, Allah mai hikima ne. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum. Na'am.
Ƙarin bayani nake so da bayani akan in mutum ya mutu, sadakar ukun nan asalinsa.
Taro a yi irin masa a sauke Qur'ani.
To, wanda ya mutu yana buƙatan addu'a. Babban addu'a da za a yi wa wanda ya mutu shine yi masa sallah. Sallan nan da ake ana masa addu'a ne a nema masa gafara. Musulmi, Allah ya maka wannan, Allah ya yi wa musulmi wannan gatan. In ka mutu aka ce musulmai su haɗu su maka addu'a. Kuma idan aka samu mutane mutum 40, manzo Allah ya ce aka samu mutum 40 suka tsaya akan gawanka, in dai waɗannan mutane 40 ɗin ba sa shirka wa Allah, mutanen kirki ne masu imani, to Allah ba ruwansa da record ɗinka, littafin ma a je shi a gefe kawai, kai ɗan aljanna ne, Allah ya yafe maka saboda su. Shi yasa ake so a tara mutane da yawa in za a yi sallah, saboda yanzu a cikin 40 ɗin halaka samu ɗaya mai kirki, mai imani. So sai a tara 40 sau 40, nawa kenan? Sai a yi ta gayya, saboda in ka samu aka samu masu sallah. To amma dan an tara yuyu, wani bai san ma me yake faɗa a sallan ba, posta kawai zai haka ai ta yi, in ya yi sallama shi ma ya tafi. Ga wannan ba addu'a ma ba. Wanda za su tsaya akan janazarka, akan gawarka, su ma addu'a mutum 40 an samu, ana tsammanta maka Allah ya amsa. Allah ba zai bar waɗannan mutane 40 ɗin su roƙe shi bai karɓa ba. Sai Allah ya ce je ka, an yi belinka. Su wani alaramma mai shari'a sun roƙa ma beli su 40. Eh, ya ce kawai wane ya wuce. A'a, zan zo kai ai, ina sane. Yawa, saboda haka wannan shine abu na farko. Idan mutum musulmi ya mutu, ana so musulmai, haƙƙi ne ma musulmi yake da shi akan yan uwansa musulmai su haɗu su masa sallan janaza. Eh, haƙƙi ne musulmi. Makwabcinka ya mutu kawai kai bacci baka fito ba, ko ka tafi gona, a'a, haƙƙinsa ne ka tsaya kamar sallah, sai ka haƙura da zuwa gonan, in an yi sallah sai ka je. So bayan an yi wa mutum sallah, mamaci yana buƙatar a yi masa addu'o'i. Eh, mamaci, duk wanda kake da ɗan uwa mamaci, kai ta masa addu'a Allah ya yafe masa. Eh, musamman iyaye suna da haƙƙi akan ƴaƴansu cewa kana addu'a wa iyayenka. Wani ya tambayi manzon Allah sallama, mahaifina ya rasu, shin yana da sauran haƙƙi a kaina? Yace yana da shi. Daga cikin haƙƙin da mahaifin yake da shi a kanka har yanzu baya duniya shine kana nema masa gafaran Allah. Akwai wanda zai je shiga aljanna sai ya ga an cika littafinsa da ayyuka, ya ce ya Ubangiji, ni fa wannan aikin fa ba ni ne ba. Ce addu'an ɗanka ne. Sai an ɗauko littafinsa, layin shiga wuta ya cika tsaf, komi na sharaɗin shiga wuta, ya ce tafi aljanna saboda addu'an ‘ya'yanka ko ɗanka. Aw waladin salihin yad'u lahu. Shi yasa babban riban haihuwa ka haifi ɗa ka masa tarbiyya, yana ma addu'a in ka mutu. Wani yana da ɗa 10 amma ba mai mara addu'a. Allah sai an yi, in sun yi rikicin gado an gama kawai shikenan sun rufe shafin ka. Sai dai a ce Allah sarki baba, ko kuma in ɗan iska ne yaran ya ɗora a WhatsApp RIP ko? A'a, a baban naka, ai babanka addu'a he dai ka shiga sujada kai ta addu'a kana kuka Allah ya yafe ma, amma ya dora a Facebook, yau babana ya cika shekara 1 da mutuwa, RIP. To me kenan? Shine addu'a R mutum ya mutu babanka ka ce masa RIP da turanci ma kenan, rest in peace ko? Eh, wai rest in peace. To wa kake faɗa rest in peace? Labari kake bayarwa ko Allah kake addu'a? A kake roƙa a Facebook ka ɗora babanka ka sa masa RIP. Babanka sai dai ka yi sujada ka yi addu'a Allah ya yafe masa. So wannan addu'a tana isa wa mamaci. Yana cikin abun da idan mutum ya mutu yake isa gare shi, addu'an da ‘'ya'ya suke mar ko mutane suke masa, wannan addu'an tana isa gare shi. Al'adan Bahaushe, in mutum ya mutu in an yi kwana 3 sai a tara mutane sai a yi addu'a. To yanzu wanda ya mutu har sai an jira kwana 3 a mar addu'a? Kai babanka ya mutu, ai kullum za ka mar addu'a. Wannan sai a yi celebrating, celebration ne, ranar 3 ne sai a tattaru ya ce za a yi addu'a uku. Wannan ba addini ba ne. Manzon Allah sallama tun da ake mar mutuwa, ‘ya'yansa sun mutu, matansa sun mutu, yana raye bai taɓa yin sadakan uku ba. Sai in ranar 7 ta yi sai a sake, in ranar 40 ta yi, amma daga 40 fa an gama da kai. Eh, wai shikenan daga an yi 40 an gama da kai. Maluma ne za su karɓe kuɗaɗe a ce za a yi addu'a. Eh, kawai a karɓi kuɗin ku a tafi. So ba ruwanka da wani malami. Idan mahaifinka ya rasu ko wani makusancinka, kai ake so kana masa addu'a. Eh, wani ya dora te babanmu ya mutu yau shekara kaza, a masa addu'a. Wani ne zai addu'a babanka? Kai ba za ka yi ba? Kai wani ne za ka raba wa goron gayyata? Kai dai kai ta addu'a wa mahaifinka ko mahaifiyarka in ta rasu. Sannan A cikin abin da yake amfanan mamaci in ya mutu shine ibadan da ake na dukiya. Ɗa zai iya yi wa ubansa ibada ta dukiya, wani ma zai iya yi, ba sai ɗa ba. Ibada ta dukiya ita ba sai ka yi da kanka ba. Yanzu idan wani ya min aikin hajji yayi, na mutu ban yi ba, sai wani yayi, za a bar ladan. Ɗana sai je min aikin hajji, za a bar ladan. Ɗana sai ya gina masallaci ko rijiya, ce wannan na gina sadaka wa mahaifina. Ka je masallacin Juma'a, sai ka ɗau ₦1000 ka ba wa 'yan agaji, ka sa akwati a yi aikin masallaci, ka ce wannan sadaka ne a mahaifina, Allah bai kai ladan gare shi. Amma ba ka tashi kai sallah ka ce wannan sallan Allah ya kai lada gare shi ba. Yadda in yana raye ba za ka masa sallah ba, ka ce baba zauna kawai ni zan je in mana sallah. Amma aikin hajji za ka je ka yi mahaifinka ko yana nan, ka gane? So sadakokin da ka ambata duka ba su da asali, bid'o'i ne kuma ba su da amfani, cuwa-cuwa ne na malamai. Mamaci abin da yake buƙata addu'a, ka tsantsanta kai ta masa addu'a. In kana sallah kowane sujada kai addu'a mahaifinka. Ka fahimta? To assalamu alaikum warahmatullahi. Okay, na'am.
To ya ake addu'a mahaifi?
Addu'a wa mahaifi, kamar yadda muka ambata a lokacin sallah, muka ce wasu ba su iya addu'an ba. Addu'an da abin da ake roƙa mutum gafaran Allah da rahamar Allah da aljanna da tsari daga azaban kabari da duhun kabari. Ka roƙa masa Allah ya haskaka kabarinsa. So kuma addu'a ba sharaɗin ta ba ne da larabci. In ana sallan jana'iza baka iya da larabci ba, sai kai da Hausa. In ana sallan farilla an yi sujada ka sa goshinka a ƙasa, Allah ka yafe wa babana, Allah ka masa rahama, Allah ka haskaka kabarinsa. A cikin sallah da Hausa ya halatta. In kuma ka iya da larabci a cikin sallah to yafi. Wanda ya iya larabci makaruhi ne addu'a da wani yare, ka gane? A sallah fa, a sallah. Amma a wajen sallah addu'a wa iyaye, ya Allah, Allah ka gafarta wa mahaifina, Allah ka sanya makwancinsa, Allah ka haskaka kabarinsa, Allah ka yalwata kabarinsa, Allah wannan addu'a, Allah ka sa shi yana cikin 'yan aljanna, Allah ka sa aljanna ne masaukin mahaifina, ka sa aljanna ne makomarsa, Allah ka tsare shi daga wuta, daga azaban kabari, Allah ka yalwata kabarinsa, ka haskaka masa, ka tsare shi daga azaban kabari. Shine addu'a. So ka roƙa masa haske, ka roƙa masa aljanna, ka kuma roƙa masa tsari daga wuta. Wannan kullum kullum in kai sallah kana addu'a wa mahaifinka. Ba ya ce kul huwa kafa uku a babana ba. Na'am. Alaikum salam.
Shari'a ta ce haƙƙi ne na mutum idan ya mutu maƙwabtansa ya su mai sallah.
Uzurorin su.
Idan mutumin ya kasance baya tsaye da sallah, to akwai wani waje da ake cewa mutumin da baya tsaye da sallah su da mai shirka da waye ba musulmi ba. To dai kai dai a rayuwanka da kai baka gan shi a masallaci ba, baka ji wanda ya gan shi a masallaci ba, sai dai a ba da labari. To sai baka taɓa ganin sa, yana da wannan haƙƙin ka mai sallah shi?
To wanda mutumin banza ne ya mutu, malamai suka ce ba a so mutanen kirki su masa sallah. E manyan gari, e mutane masu falala a gari ko a unguwa, to kar su zo sallah. In na gansu ma zan ce Alhaji fara zo mu tafi, wane zo mu tafi mu yi nan. In za a yi sallah mutumin tantiri ne, mutumin banza, dattawan anguwa suka zo, du zan je in ce su tashi su tafi. An fi so a bar mutanen banza, sai a ɗebo a tasha, a je da taɓare, a ɗebo cikin taɓare ɗan iska a ce su wanke shi. Ce ya ake yi ne su danne shi, su ta turmushe shi, suna kokowa da gawar. To wannan hikiman da yake ciki shine saboda a yi wa'azi wa mutane. Ce to ko dan ma mutum ya samu mutanen kirki su masa sallah, in ya mutu bare ya gyara yana zuwa sallah. Kuma a bayyana a ce saboda haka wanda aka masa haddi ya yi laifi aka masa haddi, to shi ma ba a so mutanen kirki. Ya yi laifin da ake kisa, ya yi zina an jefe shi, to ba za a tara manyan gari su masa sallah ba. In an ga wani duk mai babban malami ko wani dattijo ko mai mukami, to duk ba za a je ba. Sai a ce ana gayyatar jana'izan wani a bakin tasha wajen cross ɗin nan. Allah ana wucewa ana yi a ce Allah shine. Amma a ce babban masallaci, ni ne limamin babban masallaci, akwai wanda ba za a kawo mishi masallaci, a ce a ku kai shi bakin tasha can, ko a kai shi mangorori ko bakin lambu, ce a kai ce can Jibril Tela, Jibril Tela nan haka tana, a ce za a yi sallan wani a can. Mutane masu daraja kuma sai a yi musu sallah da manyan mutane, saboda mutane su gane to fitin anan fa a duniya mutum ya zama mutumin banza ga sakamakonsa. Ya zama wa'azi a mutane. So in mutum mutumin banza ne, ba a so mutanen kirki su taru su masa sallah, ya bar shi da yaku bayi da yan yara haka dai Abin da ya galeji galeji dai haka a yi sallan. To wannan zai sa mutane suna kyamatar zama mutanen banza. Amma wani ɗan iska ya mutu, tunda ƴaƴan suna da kuɗi, ba san yana sallah ba ya sallah ba, sai ga limamin gari da sauri ko limamin manyan malamai ana sauri a ce za a je sallan Alhaji wane, ai baban su wane ne. A ina, ai baban sahabbai ne ya mutu da manzon Allah ya masa sallah da aka hana shi. Munafiki ne. Ƴaƴansa suka zo, ƴaƴansa ko manyan mutane ne masu kirki, suka ce, ya Rasulullah, rigar ka muke so a ba mu sadaka mu sa wa babanmu a matsayin likafani, kuma muna so kai zaka masa sallah. Dama Sayyidina Umar tun farko ya ce karkaje wannan mutumin, wannan munafikin, karkaje masa sallah. Manzo Allah ya Umar yana riƙe shi ya fice ta ya ba da rigarsa aka yi sallah, tunda ba hana shi ba a lokacin. Sai aka saukar da ayoyi: wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi. Kar ka sake sallah a irin waɗannan mutanen ko da wasa, kar ka tsaya akan kabarin waɗannan mutanen. So in mutum mutumin banza ne, mashayin giya ne, baya sallah ya mutu, ni yan giyan ba su da ƙungiya ne, ya ɗebo a kari yan kungiyansu a zo a danne shi, a mara su mar wanka, su kai shi su binne shi yana ganin kudu maso arewa. Dan ba san ina ba maganan alƙibla, ba san abun ba, kawai su ne za a tara a bakin tasha, za a je a yi gayya ko wani waje. Na'am.
Malam, na tambaya ne ba.
Na'am.
Wanda kake bayani akan masu wannan ɗabi'u ba za a musu sallah ba. To za a iya kai su makabarta?
Eh, za a kai su makabartan musulmai. Duk wanda musulmi ne za a binne shi a makabartan musulmai.
Makabarta. To kuma mukan ga akan ce a yi addu'a makabarta, dukkan wanda yake gurin a musu addu'a. To ya addu'a take da su wannan mutane?
A sallah daban, yin addu'a daban, kuma binne shi a makabarta daban, abubuwa ne mabambanta. In mutum mutumin banza ne, to kada a yi cincirindo akan yi masa sallah ko kai shi binne shi. A bari iyaye shi ya shi jama'ansa sai su kai shi. Jama'ansa kwai na ruwansu da addu'a? Sai dai su mar na bid'a in za su yi ma su ce ayi inna daina, inna daina ma ko ba su iya ba dama, sai su tamar inna dainan su tafi abun su. Ka fahimta? Amma a makabartan musulmi za a kashe, za a binne mutum in dai mutu ya mutu musulmi, ko da akwai abubuwan da yake na sabo, in dai ba an ayyana shi a matsayin kafiri ba, za a kai shi makabartan musulmai kuma za a masa sallah, ba za a yasar da gawansa ba, amma dai ba za a yi wa sallansa gata ba, a samu manyan mutane su masa sallah kuma su je tsaya a kabarinsa ana bar addu'a. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.